20, na san 50 ne dai na ƙarshe. Mu ɗauka ce 25 ne, sai 50 a nan. Kun ga yace biggest is mene? Biggest is 50. Babban mafi girman shekaru a cikin shekarun jama'an nan shekara 50 ne. Shekara 50 ne. A cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi yadda ake gane number da ya fi kowane number girma a cikin array. Int main haka ko? To, yanzu a nan misali, kai za ka haɗa array ɗin fa da kanka. Kai za ka shigar da element ɗin cikin array ɗin da kanka. Misali int age. So a nan farko computer zai tambaye ka, bari mu haɗa size, wannan shi zai riƙe size na array ɗin. Na yi bayanin wannan sosai a videos ɗina da suka gabata. In baka kalla ba, description link ɗinsu yana cikin description na wannan video ɗin. So size ɗin array ɗin kai da ka shigar. Misali in kana so array ɗin ya riƙe number guda 10 ne, kai da ka faɗa wa computer da kanka, kai user mai amfani da program ɗinmu. Sai mu ce enter size haka, sai a ce cin, kai da ka shigar da size. Wannan cin ɗin zai baka dama ka shigar da size. In 5 ne, computer zai kawo size ɗin nan, sai mu rubuta size a cikin nan. So in nambobin guda 5 ne, in ka shigar da 5 a nan, to element array ɗinka number 5 zai karɓa. In ka shigar da 10 a nan, array ɗinka 10 zai karɓa. Iya yawan abin da ka shigar a nan, iya yawan abin da zai karɓa a nan. So sai mu yi amfani da for loop kamar yadda muka yi ta amfani da shi a videos ɗinmu na baya wajen shigar da abubuwa cikin array ɗin. Sai mu ce for int i equal to 0 ko i ya fara ɗirge daga 0, i less than size, i yayi ta yin aikin nan har sai ya zo ƙasa da size. In size 5 ka shigar a nan, misali size a nan sai ka shigar da 5, so zai yi ɗirgen daga 0 zuwa 4. Kun ga 0 zuwa 4 5 ne. Yawwa, sai i plus plus. Da zarar mun buɗe haka cikin loop ɗinmu, sai mu ce cout enter age, ka shigar da shekara, computer zai tambaye ka haka. Sai cin, sai array ɗinka, cin sai ka ce age i. So yanzu duk abin da user ya shigar, computer zai ajiye shi a cikin array ɗinmu a mazamin number na farko, shine 0 kenan. Idan ya je ya bugi bangon for loop ɗin ya shigo ta baya, sai ya ƙara i da ɗaya, i plus plus, i daga 0 sai koma 1. Idan ya koma 1, sai computer ya tabbatar cewa i har yanzu yana less than size. Shin 1 less than 5 ne? In 5 ka shigar kenan. Sai ya tambaya, in eh haka ne, sai ya sake shigowa cikin loop ɗinka, sai ya fitar da rubutun nan cout enter age, sai ya ce i a nan kuma shine h0, h1 kenan, ya dawo 1. Sai ya buge bangon loop, sai ya sake haka zai ta yi har sai ya zo lokacin da wannan maganar tsakiyar ba gaskiya ba ne, i ba less than size ba ne. Misali i ya je 5 kenan, so 5 kuma dama ba cikin lissafi. Sai computer sai ya fita a cikin loop ɗin, sai ya fita. So shikenan, idan ka zo wannan point ɗin, ka shigar da abubuwan cikin array ɗinka kenan. To yaya da ka yi computer ya dawo mana da number da ya fi kowanne girma? Yadda ake haɗa wannan shine, misali sai ka ce int big equal to 0. Kai ka haɗa wani variable ka ba sa suna big, babba, ya zama 0. Shi muna so shine zai ke duba mana wanne ne babba ciki. Sai ka sake creating for loop anan. In ka ga dama fa kenan, in ka ga dama a cikin wannan loop ɗin da ka sake yin aikin ka, da ka iya amfani da loop ɗaya wajen sa loop ɗayan yayi abubuwa da yawa wanda suke buƙatar loop. Idan kana da abu guda uku wanda suke buƙatar loop, loop ɗayan nan zai iya maka. Amma yanzu kar na ruɗa ku, bari mu creating sabon loop. In mun gama aikin sai mu zo mu kalla yayi loop ɗaya zai mana wannan aikin. So idan ka zo nan ka ce int big equal to 0, sai ka ce for int i equal to 0. Da ka iya sake amfani da i. Kun san me yasa? A variable, normally a program ba za ka iya haɗa variable mai suna big ka sake haɗa wani mai suna big ba, amma za mu iya amfani da i a nan, ka kuma sake amfani da i a nan. Kun san me yasa? Saboda suna cikin scope daban-daban. Wannan shine scope. Daga buɗewan wannan curly bracket a layi na 8 zuwa rufewansa a layi na 10 shine scope. So wannan i ɗin yana aiki ne a iya cikin nan wajen, iya cikin scope ɗin nan, nan garin.
So a nan wani sabon gari ne, so zai iya aiki. I equal to 0, I less than size, I plus plus, sai ka buɗe. Shikenan, sai ka ce if statement ne zai aiki. If h i, idan h i wannan kenan na farko, dama ka riga da ka shigar a sama. Idan na farkon ka shine shekara 20 ka shigar, computer zai duba idan shekara 20, if hi shine 0 nan yana gwada cewa element na farko a cikin array din. Dama array na riƙe abubuwa da yawa. Misali, kun san ai array haka, bari in gwada muku wani misali anan, ku yi haƙuri. In ka zo nan ka ce misali ka haɗa array, misali nake, bari in yi shi a comment, int age haka, sai ka yi haka, sai ka sa size anan, sai ka rufe, sai ka ce equal to, sai ka buɗe wannan curly bracket ɗin, sai ka sa 20, 21, 23, 21, 2, 3, 4, misali guda biyar nake so na sa, sai ka rufe shi haka. So a nan hi ɗin kan nan kana nufin shekara na farko a nan, shekara 20, saboda i na mazamin zero ne. Idan loop ɗin ya zo ya bugi bangon loop a nan layi na 16, ya shigo ta baya ya ƙara i, i ya dawo 1 a nan, saboda zero ka ƙara masa 1 zai dawo 1 ne. Wannan plus plus na nufin an ƙara 1 ne. So ya dawo 1 a nan wajen, nan ya dawo 1 haka. So computer ya zo kan na biyun nan, sai ya dawo kan nan. Sai yanzu a nan h ɗinka ba 20 ba ne, 21 ne. Haka zai ta buga yana caccanzawa har ya je kan 15 nan. So a nan i ɗin mu 0 ne. So a nan ka ce za ka iya sa 1, bari mu sa 1 a nan, sai mu ce i equal to 1, sai ka ce i less than, a nan sai ka ƙara equal to, less than or equal to, ƙasa da ko daidai da, zai zo har kan biyar ɗin tukunna ya birki. So duk yana tafiya daidai haka. Sai ka ce idan if hi is greater than, akwai wani gyara guda ɗaya da zan yi anan a cikin program ɗin nan, bari mu yi gyaran kafin mu yi wannan rubutun. Idan ka zo nan sama, nan layi na 11, inda na ce int big equal to 0 nan, ba equal to 0 da ka ce ba, ka ce int big equal to hi, hi. Shikenan, abin da za ka yi anan kenan. Int big equal to mene? Equal to hi. Ka yi making na wani assumption ne. Misali, sai muka ce mu ɗauka number da ya fi kowane number girma a cikin array ɗin nan shine na farko, shine arraynka na farko anan, wannan kenan na farkon nan shine 0. So wai mun yi assumption ne, mun ce mu ɗauka a cikin jeren array ɗin nan number farko shine babba a cikin su, babu wani babba kaman sa. Abin da muka yi assumption kenan. Sai mu ce to if, idan hi, kar ka manta i ɗinka na mazamin, bari in dawo da nan zero. In ka bar shi haka ma zai aiki. Wai ina son ya bunta yadda za ku gane me nake cikin sauƙi ne, shi yasa sai in je nan, sai in dawo nan, in je can, in koma nan. So yanzu anan in ka ce zero, still na farkon ne. If hi haka, sai ka ce hi wannan kenan is greater than big. Big shine wannan variable ɗinka wanda ya ajiye element ɗin farko ne anan. If hi is greater than big, idan ya girmi big, ya girma babban number ka, sai ka ce big equal to hi. Shikenan, har ka gama program ɗin. Bari in faɗa muku yadda computer zai karanta. Computer zai wannan array ɗin ka ɗauka shine misalin da muke amfani da shi. Wannan da shi zan yi misali. Bari in kawo shi nan. Computer nan ya ɗauka ka haɗa array, misali sai ka shigar da cewa number biyar kake so, sai ka shigar da nambobin nan kai da kanka. Computer na kallon ka. A nan sai ka zo ka ce to kai ka haɗa variable mai suna big, sai ka ce mu ɗauka babba a cikin jeran nambobin nan. Mu ɗauka ne saboda baka sani ba, saboda kai ka haɗa program ne, baka san su waye za su yi amfani da program ɗin ba, kuma baka san a ina za a sa babban number ba. Kai dai kana so ya zama cewa program ɗinka kowane irin number aka sa yana tafiya, yana sajewa da shi. So sai ka ce mu ɗauka age 0 shine na farko ɗin nan, mu ɗauka 20 kenan, mu ɗauka big ɗinmu a nan daidai yake da 20, saboda wannan ka sa 0, index 0, kana nufin na farko ne anan. Computer zai ɗauka age ɗinka 20 ne, haka zai ɗauka. Sai ka zo ka haɗa wani for loop, sai ka ce int i equal to 0, i less than size, i plus plus. A nan sai ka ce idan h, hi, to bari mu fassara wannan kalman. Me hi? Hi shine shi ma na farko, 20 ne. Computer zai duba shi idan 20 ya girmi 20.
Yana in har dai haka ya tabbata, kun ga 20 bai girma 20 ba ko? So tunda bai girma ba, ba zai shigo cikin nan for loop ɗin ba, zai shigo cikin if ɗin ba, zai tsallaka nan plus plus. So yanzu i ya tashi daga 0, i ya koma 1. Idan i ya dawo 1 a nan, computer sai duba to wanne ne element 1? Wannan shine element 1, 21 ɗin nan. Sai ya zo sai ya duba shin 21 ya girmi 20? Idan gaskiya ne, kun ga gaskiya ne ko? To zai shigo cikin nan, sai ya ce to a cire abin da yake cikin big, a yi watsi da 20 da dama a nan wajen, a nan layi na 12 ba mun sa 20 a cikin big ba, a yi watsi da shi, a kawo abin da ya faru, hi kenan, sai a kawo 21. Sai ya zama cewa yanzu big ɗinka ba 20 yake riƙewa, 21 yake riƙewa. Sai computer bugi bangon if ɗin, sai ya wuce ya zo ya taɓa na for loop, sai ya sake shiga for loop ta baya, sai ya duba i plus plus, i yanzu ya tashi daga 1, i ya dawo 2, sai ya tafi na gaba, wannan shine 2, 23 kenan. Sai computer ya shigo cikin if anan, sai ya duba shin hi 23 kenan, anan 23 ne, tunda i ɗinka na mazamin 2 ne, shekara na 23 wannan shekara. Sai ya duba shin shekara 23 nan ya girmi shekara, dama nan big ɗinka shi ma ya canza, big ɗinka ya koma 21, ya girmi 21, 23 ya girmi 21. Sai ya shigo cikin if ɗin, sai ya ɗauko big, sai ya ce big equal to hi, sai big anan sai ya riƙe nawa? Sai ya riƙe 23. Haka zai ta yana updating har sai ya samu babban number. In bai samu ba, bare ma na shiga cikin if loop ɗin ba, bare na shiga cikin if ba, zai na fita ne. So in ka gane concept ɗin program ɗin, programming fa bai da wahala. Kawai programming shine zama cewa kana iya tunani irin yadda kwamfutan ka take yin tunani. Yaya kwamfuta yake fassara wannan abubuwan, a matsayin me yake kallon su, kuma wasu irin dabarbaru ne ake kawowa ta yadda za a sa kwamfuta yayi mana abin da muke so. Duk abun akan dabara aka gina shi. Inda za ka kalla hikiman da aka haɗa kafin video games ɗin yayi, sai mamaki da ka. So wannan shine. So yanzu bari mu gyara program ɗin. Wannan na karanta ne ku gane da kwamfuta ke aiki. Kawai zero ne anan. Wayannan comment ɗin zamu iya cire shi dama, for the sake of understanding ne. Shikenan, dai nemo maka big ɗinka. Dan bar na saman nan. Idan ka gama anan, ka fita cikin for loop ɗin, aka iya jan nan sama, sai ka zo ƙasa kawai ka ce cout big, sai ka ce cout biggest is. Shikenan, sai mu rubuta biggest ɗin. Me biggest ɗin mu? Biggest ɗin mu shine big variable ɗin mu, big shi riƙe babban number. So wannan big ɗinka yana cikin nan. In baka kalli videos ina da ne na ba akan array ba, zan ajiye duka link ɗin su a cikin description ɗin wannan bidiyon. A wajen da aka rubuta sunan bidiyon nan a YouTube, akwai inda ya rubuta mu, in ka danna za a gwada maka description. Kana danna zai kalli rubutu da yawa. A cikin su akwai link na bidiyon farko akan array, na biyu, har kan wannan. So zai taimaka maka sosai wajen gane yaya array yake in yau kai karo da wannan. So shikenan, ka rubuta. Yanzu wannan zai na neman maka babban number a cikin jeran element ɗin array ɗinka. So idan kai running ɗin shi, sai mu yi saving, mu ce biggest in array misali, suna ne kawai. So size ɗinka, sai ka shigar da size misali 5. Sai muka ce shekara na farko akwai 20, 20, na san 50 ne dai na ƙarshe. Mu ɗauka ce 25 ne, sai 50 a nan. Kun ga yace biggest is mene? Biggest is 50. Babban mafi girman shekaru a cikin shekarun jama'an nan shekara 50 ne. Shekara 50 ne. In kana so ya nemo maka ƙarami ma zai iya nemowa, amma wannan na baka assignment kai mai kallon program ɗin nan. Kuma yadda nemo big yake aiki a cikin applications kamar Excel. Kun san Excel application ne ko? Kuma kun san programming ɗin shi aka yi coding ɗin shi ya dawo app. Yanzu misali a Excel, idan kana da wa'innan nambobin, shekara 20 ne ko? Misali haka, 21, 23, 25, sai shekara 50. Idan kana so ya nemo maka babba a cikin su, ana amfani da wannan a data analysis. Misali kana so ka duba ma'aikacin da ya fi kowane ma'aikaci jimawa, tsohon ma'aikaci. Tsohon ma'aikaci. So a nan hanyar da zaka bi ka duba, in ka zo ko ina ka rubuta formula ka ce equal to, sai ka ce max, wai maximum, babba kenan. In ka zo ka taɓa na farko haka, hannunka na kan left click, ka ɗan shafa mouse ɗinka har zuwa ƙarshe, kana rufe bracket ko baka rufe ma ka danna enter, kun gani ya ce wai ɗan shekara 50 shine babba a cikinsu. The same formula yana amfani da min. Misali kana neman, kana so ka san waye kuma ɗan ƙararramin cikinsu, in ka ce equal to min, minimum kenan, sai ka danna tab haka ya fito maka da shi capital letter, ko baka danna tab ba ma, in ka danna enter, kun ga ya ce ɗan ƙaramin cikin shi ne ɗan shekara 20. So wannan zahirin program inda muka haɗa ɗin nan, Real life application ɗinsa irin nan wajen ne Excel. So ka kai tsaye kana amfani da Excel, in ka zo irin wannan abun, kai ka san ya aka yi coding ɗin wannan abun da yake irin wannan aikin. Bari mu koma coding ɗinmu. In dai ka yadda ka gane mene a bidiyon nan, in ma kana buƙatar ka sake kallon bidiyon sau ɗaya ne, ka sake kallon shi, ka haɗa min wanda shi kuma ƙarami zai ke nemowa. Numban da ya fi kowanne ƙarami a cikin element ɗin array. Inda hali ma ni zan so ka yi pasting min code ɗinka a cikin comment section saboda in kalla ya kai. So wannan kenan. Kuma zaka iya wannan for loop ɗin, na faɗa muku ba dole ba ne sai ka haɗa for loop ɗin nan. Zaka iya wannan aikin kawai ka ɗauko shi ka sa shi a cikin wannan babban for loop ɗin. Kun san me zamu yi? Kawai yanko nan zamu yi daga nan haka. Farko big ɗinka zaka cire, ka mai da shi sama, ka mai da shi sama. Misali, ka cire nan int big ɗin nan, ka yi cutting ɗin shi. Bari in gyara program ɗin. Idan muka ɗauko big, muka yi cutting ɗin big, muka sa shi a cikin nan wajen, variable ɗin bai zama universal variable ba. Variable ne kawai wanda yake aiki a cikin loop. Yanzu misali, in ka zo cikin nan for loop ɗin, sai ka ce int a haka. To a ɗinka nan fa, kar ka yi zaton wai in ka fito waje ka rubuta cout a, computer ya san da a. A'a, a ɗinka kawai yana aiki ne a iya cikin nan wajen. So a cikin scope ɗin nan yake aiki. So farko sai mun mai da big ya koma international variable, universal ake cewa, sorry, ba international ba. So yanzu a nan bari mu rubuta shi a sama. Kawai za mu zo nan ne, sai mu ce int big haka, int big, kawai sai ka bar shi haka, baka sa komai a cikinsa ba, kai dai ka halicci variable amma babu komai a cikin variable ɗin. So idan ka zo nan, sai ka kawo nan haka, sai ka ce to big ɗin, shi wannan big ɗin kan, sai ka ce equal to h, sai ka sa 0. Za ka iya sawa hi ma, amma ka bar shi a h0 ɗin. In ka sa shi a h0 haka, sai ka rufe nan, big equal to h0, nan layin kenan. Sai ka zo ka ciro nan haka, ka yi copying, ka yi cutting, control X, ka yanko shi. Sai ka zo nan ka yi pasting ɗin shi, control V. Shikenan, ka gama aiki. Sai ka goge wa'incan, ka tabbatar ka goge su. Wa'innan duk ba su da ba buƙatan su yanzu. Wannan shine rufewan for loop ɗinmu. So bari mu ɗan karanta preview of me program ɗinmu yake yi, yake aiki. A nan zai zo ya duba i0 iy, enter age, zaka shigar da shekara. Yana zuwa nan sai ce big equal to 0, shine array ka na farko kenan. Number da ka fara shigarwa shine computer ya ɗauke shi a matsayin big. Sai ya ce idan hi, i ɗinka shine 0, is greater than big, big ɗinka shine wannan number, yadda dai a wancan number farko 20 greater than 20, ba haka ba, sai ya fita, sai ya tsallaka nan, bare ma shigo cikin number, sai ya buge bangon for loop, ya shigo ta baya, sai ya ƙara i, i ya koma nawa? I ya koma 1. Sai ya duba element ɗinka na farko, wanda shine nan element 0 ne 20, element 1 shine 21, 21 kenan. Sai ya duba 21, sai ka shigar da number 21 a nan. Sai zai ce big equal to 0. Har yanzu big fana wancan tsohon element ɗinmu na farko, computer ya riƙe 20 a nan. Sai zai ce if hi, idan 21 is greater than abin da nan ya riƙe 20 kenan, sai ya ce big equal to hi. Haka dai ta yi irin aikin ɗazu dai. Bari mu compiling, mu running. So nambobin har yanzu fa, okay, 20 ne nan, 21, 23 ko? Ni ina manta da me a can fa, sai 50 ina ji. A'a, ba 20 bane, wannan size ne. Na manta, size din ba 20 bane, size din 5 ne. Size din guda biyar ne number, ɗaya, biyu, uku. Za ka iya sa shi yadda kake so fa. Ba lallai sai ya zama biyar din ba ma. Za ka iya sa uku. Misali, bari mu sa uku. Bari mu sa uku. In ka sa uku, sai mu shigar da 20, mu shigar da 21, shigar da 23. Shi ke ne ce wai biggest is 23. Kun ga ya aiki. So da for loop ɗinka, za ka yi amfani da for loop ɗaya ka tara masa tarukuce da yawa. Maimakon ka ta haɗa for loop, akalla program ɗinka loop ya cika da yawa. So loop ɗaya zai iya ka haɗa abubuwa 10 da 20. Ka yi amfani da tsuntsu ɗaya, dutse ɗaya ka jefi tsuntsu 40. Shine ka yi amfani da for loop ɗaya ka yi ayyuka guda 40 wanda suke buƙatar loop. Za ka iya yin haka a program. So kullum ana so code ɗinka ya zama ɗan kaɗan ne kuma yana iya yin abubuwa da yawa. Kaɗan kuma efficient. So idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana like abu na farko, ka yi comment abu na biyu. In karon farko da ka yi karo da bidiyon mu kenan, ka yi subscribing a channel ɗinmu kuma ka danna alaman ƙararrawa ta yadda muna sake sa bidiyo YouTube za su ce maka mun sa bidiyo.
Akwai bidiyo da yawa a cikin playlist namu na C++. In yau ka fara karo da bidiyon mu, za ka iya duba tun daga farko har nan. Mun gode.